Kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, muna ci gaba da tattaunawa tare da ɗaya daga cikin masu shaguna a nan da ke bayan tsohon FMC Gusau. Kuma kamar yadda kuke gani, muna tattaunawa tare da mutane inda suke tofa albarkacin bakinsu game da ƙorafe-ƙorafensu akan abin da gwamnati take ƙoƙarin yi masu na su tashi. Wasu sun yi bayanan cewa za a mai da su sabuwar kasuwa, wasu kuma sun yi bayanai daban-daban, amma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Za mu tattauna tare da ɗaya daga cikin masu shaguna a wannan wuri. Da farko muna son mu san sunanka.
Ni suna na Mubarak.
To Malam Mubarak, kasancewar kana ɗaya daga cikin masu shaguna a nan, kuma akwai abin da a tafe da kai a wannan gidan TV mai albarka?
Eh to, abu da a tafe da mu shine muna roƙo wannan gwamnati mai albarka. Duk ayyukan gada suke yi muna jin daɗi saboda suna gyara mana garin Gusau, ita da capital ɗin Zamfara State. Kuma muna jin daɗi da haka, kuma muna ƙara ba su shawaran su ƙara dagewa ga aikin. Amma babban tashin hankalin shine mu 'yan kasuwa mazaunin tsohon kasuwa da an ka ce mana mu tashi. Kwana 10 an ka ba mana notice. Sannan kuma ba wani maganan wani abu da za a mana. Duk da dai an mana alƙawarin wasu shaguna a sabon kasuwa, ai yanzu dai sauran kwana 2 amma ba mu samu shagunan ba. Don Allah muna roƙon wannan gwamnati mai alfarma. Muna ɗaya daga cikin mabiya bayan ta, sun da muna ɗaya daga cikin waɗanda sun kai tsayin daka na cewa gwamnatin ga ta samu dama. Sannan mun hito zaɓe kwanmu da kwarkwatan kuma muna ba da goyon bayan mu a gobe ga gwamnatin ga. Duk abin da faru da bawa mun san kaddaran Ubangiji ne, Allah ya tsaga. Amma muna roƙon su don Allah don Annabi su ji kanmu, su zo su duba mana, su agaza mana. Don Allah don Annabi su duba mana.
To kasancewar ya ka matashi kuma kusan kamar da ka yi bayani da kai aka yi wannan gwagwarmayar, ya kake ganin gwamnati za ta maku adalci game da wannan abu da yake faruwa yanzu?
To babban adalcin da muke so ga gwamnati, tun da kaga ci gaba ne na gari, kuma mu 'yan Gusau ne, kuma muna son ci gaban garin Gusau 100%. Tun da ta ce za ta tara mu, kuma wuri mun san temporary sun ka ba mu ga lokacin da an ka ba uwayenmu aka kawo yanzu duk temporary an ka ba mu, kuma ba mu da wani ja. Amma muna roƙon su ne su duba mana ko da akwai wani ɗan tallafi da suke ɗan ba mu na cewa mu rage ɗan raɗin da muke cikin ji na kila ɗan a sauran da mun kai na cire kanta da sauransu da transportation ɗin abubuwa. Sannan duk inda an ka san ɗan kasuwa kusa shekara 20, wasu uwayenmu na nan, mu ma nan da muke magana mun kusa shekara 10 muna cikin kasuwancin ga. To inda an ka san ka ko nawa za a baka ba zai kiga abin da ka rasa ba, saboda inda an ka san ka nan wurin a ce ka tashi ka kai wani wuri gobe, wallahi ba lalle ba ne ka samu duk waɗannan abubuwan. Sannan akwai wanda Allah yanga ko miliyan 10 za a ba su, wallahi wani an ka ce abin mai wurin ga ya son wurin ga ya da miliyan 10 ɗin nan. Amma don Allah su ƙara duba mana da idon rahama, shi a abin da muke roƙo.